Sun tsaya tsayin daka, sun ba mu goyon baya ta hanyar nasihohi da jan hankali. A cikinsu malamai da su manyan gari, duk mun musu godiya. Abu da ya fi ba ni tayar mun da hankali da rashin jin daɗi shine malamai, 'yan uwanmu malamai, a matsayinmu na almajiransu, matakan da suka ɗauka ya tayar mana da hankali, domin bai kamata ka yi magana akan wata mas'ala da baka da cikakken ilimi a kanta ba. Wannan ya zai cutar da da'awa. Ba ku da cikakken ilimin yadda ake tafiyar da gwamnatin nan. Idan ƙiyayya da soyayya ta sa ka kama mambarinka ko majalisinka, ka yi magana a kan mutum, ka ɓata shi, ka haɗa da aya da Alƙur'ani da hadisai don biyan buƙatarka, da ƙarya da gaskiya, wannan ka zubar da mutuncin da'awa. Yanzu babban damuwar mu, mu da muke da ruwa da ku, mu ba za mu yi sa'insa da ku ba. In Allah yarda, ni dai ba zan yi sa'insa da ku ba. Amma damuwar mu shine an zo an yi zaɓen, mutanen Kano duk sun ji maganar da kuka faɗa, sun ji mu ma maganar da suka faɗa, sun kwatanta ta da abin da ke faruwa a gaskiya, sun san me ke faruwa, sun je sun zaɓa abin da suke so. Yanzu an rantsar da Abba misali, Abba ya fara mulki, yayi naɗe naɗe, sai gwamnatin ta fara yin wani abu da ba daidai ba. Ku gaya mana da bakin da za ku iya ba su shawara. Mafiya rinjayen ku da kuka ringa magana, ai kowa ya san ku ɗalibai ne na wata fahimta a cikin addinin Musulunci. Babban jagora na wannan fahimtar, Bin Baz, ko irin su Sheikh Usaimin ko Muhammadu Nasiruddin Albani, duk irin su haka suka zauna da sarakuna ta irin wannan nasiha suke musu. Ba za mu ja muku aya ko mu ja muku hadisi ba, amma ji muke yi za ku ambaci masu aiki iri kaza, ku yi condemning ɗinsu, ku yi suka akan irin wannan, amma kar a tafi personality. In an yi daidai yanzu, Abba ya yi daidai da shi da wanda suka hau, in kuka yabe shi, wawaye mutane me za su ce? Madalla idan dan Allah kuka yi, tsakaninku da Allah kuka yi. Amma idan dai dan ƙiyayyar ku da mutum ce ta sa kuka soke shi, ko soyayyar ku da wani ya sa kuka soki wannan, ko kuma wani mataki na duniya, in dai wani abu ya gindaya, ban ce ba, in dai wani abu ya gindaya kuka yi wannan, to kun san kun ci amanar Allah, kun ci amanar manzon Allah, kun ci amanar da'awa. Sharrin da za ku shiga ciki ranar kiyama ya fi na jahili. Na haka ina sake roƙo da addu'a da fatan ku ringa yi mana uzuri. Kowa ku ɗora shi akan sikeli, ku kalla. A cikinmu akwai mutanen kirki, mutanen alkhairi, da wanda kuma ba na kirki bane, ba mutanen alkhairi bane. Su ma a cikin can akwai mutanen kirki, akwai mutanen da ba na alkhairi bane. In kun tashi magana, ku daina yin abun da zai zo ya janyo zubewar karatu da karantarwa. Haddace Ƙur'ani da kuka yi, haddace hadisai da kuka yi, da irin yadda za ku shiga ku ɗauko ku kara aya da hadisi akan kowa. Mu dukkaninmu masu mulki kawai, dukkanin karatun kuma ya nuna cewa mu azzalumai ne. Amma kada ku manta Allah ya fa ni'ima ajrul amilina, ma dalla da waɗanda ladan waɗanda suke aikatawa, ba waɗanda ƙari ina ba sun haddace ba. Wutar mu iri ɗaya ce, haka aljannar mu iri ɗaya ce, dokokin da aka saukar mana da ku iri ɗaya ne. Abubuwa da yawa sun faru, amma bai kamata a kalli nau'i ɗaya a ta dukan wani ba. Kuma ku kun sani tsakani da Allah, wannan abin da aka yi a cikin gwamnatocin da aka yi a Kano, gwamnatin da bata tafi a daidai ba kamar wannan gwamnatin abu ne mai wahala. Duk ga ma'aikatan gwamnatin nan, ina promotion ɗinsu? Ku je ku ga ƙananan hukumominmu, ku je ku ga makarantunmu na firamare da na sakandare. Wa mutanen Kano suka zaɓa? Ba su zaɓi matar gwamna ba, ba su zaɓi 'ya'yan gwamna ba. Amma ku jibi yadda suke da tasarrafi da dama. Duk irin wayannan abubuwan a wajen ku ba laifi ba ne. Duk irin wayannan abubuwan ne fa yake provoking waɗannan yara kuke kallon cewa ba su da tarbiyya. A ringa balancing, muna roƙon ku a ringa balancing. Ba ɗan adam ɗin da ba zai yi kuskure ba, ko babu wani mutum ma'asumi. Ku ba ma'asumai ba ne, mu ba ma'asumai ba ne. Kamar yadda muka sallama muku a karatu, ya zama wajibi ku sallama mana a siyasa, sai mu yi balancing mu da ku. Kamar yadda muka sallama muku a karatu, mu ma ku sallama mana a siyasa. Wajibinku ne ku yi guiding ɗinmu don yin daidai.
A bakin ku muka ringa jin maganar Imam Ahmad rahimahullahu alaihi, yake cewa inda yana da addu'a guda ɗaya da zai yi a samu daidaituwa, ko mutum ya daidaitu, ko Allah ya karɓa masa, da sai yi wa shugabanni wannan addu'ar. To in kana mumbarin Juma'a kana tsinewa wannan shugabanni, kuma kun zama 'yan dimokuraɗiyyar kenan. Ita wannan dimokuraɗiyya tana da sharri. Na sha gaya muku, baƙaƙe ne na A B C D E F G H I J K L M N. Ba ma huruful hijaiya ba ne, alifin, ba'un, ta'un, a'a, ba da su ake amfani ba. Ba kuma ba sun ke ƙasashe lallan haƙuri alu laura haƙar mun jaye nu ara alu laura ya mi ara alu lan jaye hasabe mun jaye dal alu lallan haƙuri alu laura haƙar mun jaye nu ara aya alu laura haƙar mun jaye nu ara alu laura ya mi ara aya mun jaye lan jaye kaulasa. Duk fa ba su ba ne. Ta iya yiwuwa constitution ɗin jam'iyyun nan gabaki ɗaya wanda ya zana su ma ga giya nan a gabansa ya zana su. Kuma kusa irin wannan rigar. Ina roƙo, ina kiyayewa, ku yi haƙuri idan har na faɗi wata magana wacce ba ku ji daɗi ba. Wallahi ban yi dan na zubar muku da mutunci ba. Mu ma muna ji wata rana muna masallacin Juma'a za ku soki 'yan majalisa, ku soki 'yan siyasa, ku yi, amma idan muka gan ku sai mu sake girmama ku, don mun san ku ne sanadin alkhairi, ku ne fitilu a bayan ƙasa. Za mu shiga aljanna ne da guidance ɗin ku. Abin yana ɓata mana rai in muka ga za ku yi abin da bai dace ba. Ku ne magada annabawa, amma idan me annabi ya tafi ya bari? Gaskiya da riƙon amana, amanar al'umma, adalci a magana, adalci a aiki, abin da za ku gada kenan. Bayan haka sai jami'an tsaro. Magana ta gaskiya, dole ne mu yi godiya ga jami'an tsaron Najeriya. Kana so ko baka so, ni dai na tsaya takarar sanatan nan a zaɓen da na ci, na buƙaci a kawo min wani wuri wanda aka yi umarni a zo a ci mutuncin jama'a saboda suna yin jam'iyyar mu, ni ban samu ba. Ba laifi, maybe wani ya ji ya dan kulla, amma dai IG na ƙasa ya yi demonstrating capacity, ya nuna ko shi waye. DIG da ya turo ya yi ƙoƙari, ya nuna ko shi waye. Kwamishinan 'yan sanda, dukkaninsu babu abin da za mu ce musu. Wallahi mu ne musu addu'ar fatan alkhairi. Ba dan su ba da ba mu san irin tashin hankalin da za a haɗu da shi a garin nan ba. Muna cikin haka, dole ne mu ce mun gode wa sojoji, sun tserar da jinin mutane, haka jami'an DSS.